أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Buɗe ne wancan. Kada buɗe.
Wanda ya yi daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya.
Sirra starts.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل
Live.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
صدق الله العظيم. Yau za mu fara da Suratul An'am. Suratul An'am sura makkiya ce wanda an saukar da ita a Makka, kuma akwai hadisai da yawa da sun yi magana a kanta. Ta sauka ne ga baki ɗayanta daga farkonta zuwa ƙarshenta, kuma an ce mala'iku 70,000, wata riwaya kuma sun fi haka, wanda sun riƙe ta kuma sun saukar da ita zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam. Sura makkiya ce, kuma sura mafi yawan abin da take magana a ciki ce tana magana akan abubuwan da suka faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da fama shi da mushrikan Qurayshawa. Wato tana magana ne akan abubuwan da ya faru tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da mushrikai na Qurayshawa, kamar yadda wanda ta gabace ta tana yawan magana akan Ahlul kitabi kuma faman da aka yi da su. Wannan kuma tana magana akan abu da ya faru tsakanin Annabi ne da Qurayshawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, kuma wanda ya halicci dufai da haske, ko kuma wanda ya sanya dufai a cikinsu da haske. To, Ubangiji godiya za ta tabbata a gare shi. Ubangiji ya yi magana a aya na baya ta sura na ƙarshen wancan sura, ya yi bayanin irin sakamako wanda
Wannan shi ne mic ɗin da ne da shi ai, ba yana wajen ba. Yana wajen kyamara. Bari in je in gyara shi.
Sai ya ce a nan kuma, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal
Juya kyamara ba.
Kar mu je, yayi ƙasa.
Godiya ta Tabbata ga wanda ya halicci sammai da ƙasai, ko mai mulki wanda zai yi abin da ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama, babu wanda zai tambaye shi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Wa ja'ala zulumati wan nur, sa'annan ya sanya dufai a cikin tsakanin sammai da ƙasai. Menene dufai? A nan abin da ake nufi da dufai, ana nufin shirka ma dufai ne, kafirci ne, duhu na dare ne, bin hanyar ɓata ne, duk wani abu wanda an hana, duk wani abu wanda babu kyau, duk wani abu wanda makomarsa za ta isar da mutum zuwa azabar Allah zai shiga cikin wannan duhu. Ko da ana nufin duhu na dare, amma an kamanta ne duhun dare da hanyoyin ɓata. Shi ne ce, ja'ala zulumat, hanyoyin ɓata, wan nur, sa'annan kuma ya ce Hanyar haske. An-nur ana nufi da shi annabi, ana nufi da shi musulunci, ana nufin Qur'ani da shi, ana nufin hanya madaidaiciya. Duk wani abu wanda zai isar da haske, zai isar da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, haske ne. Sannan wa ja'ala dhulumati wan nur.
Malamai sun ce, me yasa ya ce az-zulumat kuma ya ce an-nur? Domin hanyar gaskiya ɗaya ce. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, shine hanyar haske ɗin. Wala tattabi'us subula, shine hanyoyin dufai ɗin nan. Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Summa allazina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Wato sa'an nan waɗanda suke kafirta suke daidaita wani, suna daidaita Ubangiji da wasu ababen bautawa daban, ko kuma suna karkata daga hanyar bauta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine kafirai wato sun zaɓi hanyar karkata maimakon su bi hanyar shari'a. Yadda Allah ya halicci hanyoyin dufai, hanyoyin haske. Mu'minai wanda sun bi manzon Allah sun zaɓi hanyar haske, kafirai kuma sun karkata ga hanyoyin ɓata. Shine summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa allazi khalaqakum min tinin, shine wanda ya halicce ku daga laka. Amma a nan abun da ake nufi da tini shine Sayyidina Adam alaihi salam, shine wanda ya halicci Sayyidina Adam daga laka. Summa qada ajala, sa'an nan ya sanya ko ya yanka ajali. Ajalin da ake nufi a nan, wato ya halicce ku ne daga laka, ya halicci babanku Adam daga laka, sa'an nan ku kuma an cire ku daga kwankwason Sayyidina Adam alaihi salam, amma ya sanya wa kowanne ɗaya daga cikinku ajali ƙayyadadde wanda zai rayu daga za a haife shi zuwa mutuwan sama. Wasu malamai sun ce haka, min al-injab ila al-mamat. Wa qada wa ajalun musamma, kuma da ajali abun ambatawa shine indahu, a wurinsa. Ajali abun ambatawa a wurinsa wato shine ranan alƙiyama. Indahu ilmu sa'ati la ya'lamu ilmuha, la ya'lamuha illa hu. Babu wanda ya san lokacinta sai shi, wato ya keɓanta da sanin lokacin alƙiyama. Mutum, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani a wani hadisi yana cewa, man mata qamat qiyamatuhu. Duk wanda ya mutu, kiyamarsa ta tashi. Don baka san abin da zai faru ba, baka san mutuwanka ba, kai mutuwanka kai yaushe zaka mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Baka san yaushe zaka mutu ba. Duk ayoyin da suna magana idan mutuwa ta riske ku, ana nufin alamun mutuwa ne. Dama an san mutum idan yayi jinya, yayi rashin lafiya sosai, babu abin da zai zo hankalinsa. Yanzu ma idan kai zazzaɓi ma haka mai ciwo sosai ɗin nan, kai a ranka zaka ce, ƙila ko zan mutu. Wannan alama ne na mutuwa wato. To Allah ya sanya ajali babba, wa ajalun musamman indahu. Ajali ne ambatacce a wurinsa, sananne ne a wurinsa. Menene zai faru a wannan ajalin? Wato ajali ne, lokaci ne wanda za a ba wa kowa haƙƙinsa. Bara a zalunci kowa ba. Idan an zalunce ka a duniya, to ka jira wancan ajalin nan. Idan ka zalunci wani ne a duniya, kaga kai kana da ƙarfi, kana da iko ne, ka jira wancan lokacin nan. Idan Allah ya barka kana yin abun da kaga dama ba a yi maka ba, ka ɗauka ko wannan ɗaukaka ne ko Allah ya barka istidraji ne, ka jira wancan lokacin nan. Wa ajalun musamman indahu, summa antum tamtarun. Sa'annan ku kuna masu shakka akan wannan lokacin nan. Wato suna shakka cewa Allah zai busar da mutane, za a busa ƙaho kuma za a tayar da mutane, a tara su, a yi musu hisabi. Kafirai suna shakkan ba'as. Yace duk da wannan, summa antum tamtarun, amma kuma ku sani, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Allah shine a sammai kuma shine a ƙasai. Abinda ake nufi, shine wanda ake bautawa a sama, kuma shine wanda 'yan ƙasa suna bauta mishi. Shine mai ikon abin da yake sama, kuma shine mai ikon abin da yake ƙasa. Wato bara a ce sashe nashi ba, sashe ba nashi ba, duka nashi ne, sama da ƙasa, kuma shine mai mulki a sama, shine mai mulki a ƙasa. Ya'lamu sirrakum, ya san sirrinku.
Duk abin da na ƙudure a zuciyana, abin da ka ƙudure, abin da waccan ta ƙudure, wancan ya ƙudure, ga baki ɗaya ya sani, babu abin da zai ɓoye. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Kaga mutum in dai abu ba na bayyane ba, zai fada a cikin zato ne, ƙila kaza ne, amma Ubangiji ya san abin da yake ciki na sirru kamar yadda ya san bayyane. Ya'lamu sirrakum wa jaharakum, ya san kuma bayyanenku, abin da kuka bayyana daga cikin halayyanku duka ya sani. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Sa'annan ya san abin da kuke tsirfanta, abin da kuke aikatawa. Duk wani abin da mutum yake aikatawa a cikin duhu ne, a waje ne, ya ɓuya ne, a Allah ya sani. Kuma idan mutum ya gane wannan, ya kai matsayi na imani ga baki ɗaya. Akwai wata ƙissa na wata mata wanda wani ya neme ta da fasikanci. Ta ce mishi, to ni na yarda, amma sharaɗi na ɗaya. Menene sharaɗinka? Ta ce, ka rufe duk ƙofofi, ka tabbata babu wanda yake ganin mu, na yarda na baka kaina. Yayi ƙoƙari ya rufe, ka tabbata ka rufe, na rufe, gabaki ɗaya ka rufe, ka baki ɗaya rufe. To ƙofan Allah fa ka rufe shi? Babu magana. Sai ya ji na yin wannan, sai ya tuba. To an ce duk mutumin da ya kai matsayi a zuciyansa ya san Allah, ya san na ɓoye, ya san sirrinsa, ya sa ɓoye, to lalle da akwai imani a cikin zuciyansa, kuma ko da yaushe Allah zai tabbatar da shi akan hanya. Domin wannan ba ƙaramar baiwa ba ne wanda Ubangiji zai wa bawansa mu'mini ba. Domin mutum lokacin da zai fada a cikin aikata abin da ba a so, ko kaɗan ba zai zo hankalinsa ba, Ubangiji yana gani na. To idan har akwai ƙwaya misƙala zarra na imani, in ya tuna wannan, in akwai imani a lokacin zai ƙyale, zai bari. Allah ya azurta mu wannan imanin albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Na'am.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
To wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim. Wato babu wata aya daga cikin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda za ta zo musu, wato kafiran Qurayshawa wanda suna tare da manzon Allah, babu wata ayar Ubangiji wanda za ta zo musu illa kanu anha mu'ridin, sai sun kasance masu bujirewa ne daga gare ta, wato sun ƙaryata ta. Duk wani abun da aka yi musu, ko su ce tsafi, ko su ce wa annabi maƙaryaci, za su samu dai hujja wanda za su faku da ita su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji yana cewa na'am.
وقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Lalle ne sun ƙaryata gaskiya a lokacin da ya zo musu. Menene ƙarya? Sun ƙaryata annabi ya zo musu da Ƙur'ani, sun ƙaryata annabi kuma sun ƙaryata Ƙur'ani. Wasu kuma suna cewa sun istidlali da hadisin Abu Lahab da yake cewa manzo Allah, mu fa ba mu ƙaryata ka ba, amma ba mu yarda da abin da ka zo da shi ba. Sun yarda, sun yi imani cewa annabi yana da gaskiya, baya yin ƙarya, amma ba su yi imani da abin da ya zo da shi ba, domin saboda wasu dalilai. Suna ganin su ga baki ɗayansu wa'annan ma sun shayar da alaje, wannan ma sun shayar da alaje, wannan sun yi aikin Ka'aba, wannan zuriya, wannan gidan ma ya yi aikin Ka'aba. To ya annabi zai fita a gidan Abdul Munafin kuma a ba su annabci? To yaushe su sauran za su samu annabci? Don haka sun ƙaryatar da shi. Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Da sannu labarin abin da suke izgilanci da shin nan, suna izgile da shin nan, zai zo musu. Wato ko a duniya ko a lahira, gaskiyan lamarin annabi alaihi salatu wassalam Allah zai bayyana musu. Wannan izgilin nan da suke yi kuma wannan zai zama haiba ne a kansu, zai zama taɓarwa ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai taɓar da lamarinsu wa biranen kiyama. Na'am.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Na'am.
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا
To anan Ubangiji da sun kafirta Annabi alaihi salatu wassalam, shine Ubangiji yana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, alam yarau, shin ba za su yi kallo ba, ba za su yi duba ba? Kam ahlakna, nawa ne muka halakar daga al'ummu wanda suka gabata, karnoni nawa muka halakar, wanda muka halakar da su. Kama halakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi, wanda muka halakar da su mun tabbatar da su a ƙasa, wato mun ba su dukiyoyi wanda ba mu ba su ba, mun ba su arziki wanda ba su, mun ba su sarauta da mulki wanda ba mu ba Larabawan wannan ba. Wato wanda aka halakar al'ummu wanda suka gabata, qaumu Adin ne, ko Samud ne, ko qaumu Lut ne, ko qaumu Salih ne, duka sun fi Larabawa arziki da wadata da sarauta, don Laraba ba su da mulki, ba su da sarauta, amma wa'incan duk suna da sarauta, suna da mulki, amma Allah ya halakar da su. Ya ce alam yarau kama halakna, shin ba za su yi duba ba, nawa ne daga karnoni wanda muka halakar da su? Makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a ƙasa, duk wani abu wadda za a ƙarfafa da shi mutum za a ce ya kai, an ba su shi. Malam numakkin lahum, abinda ba mu ba su ba, wato malam numakkin lakum, abinda ba mu ba ku ba ku Larabawan Qurayshawa, abinda Allah bai ba su ba. Larabawan Qurayshawa ba su da komi, abinda suke da shi kawai Ka'aban nan za su zo su yi aiki da kuma kasuwanci ɗan kaɗan da suke yi, ko su zo majalisan raye-raye na shi'iri, wanda wannan zai zo ya faɗi baitoci, wannan ma zai zo ya faɗi baitoci, amma wani mulki haka na a zo a gani ba su da shi. Sai dai an ce can Yaman, amma Larabawan Makka da Madina da wajajen nan ba su, na Hijaz ba su da shi. Na'am, malam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim, duk da abin da muka ba su, Allah ya ce wa arsalna samaa alaihim midrara, mun sako da ruwan sama yana kwarara, yana ta zubarwa, wato mun ba su arziki, ruwan sama yana ta saukowa, ana ta shuka, ana ta adanawa, ana yin, wato ba sa buƙatar ruwa. Ƙasar Makka akwai ishi ruwa a wajen a cikinta, ko ishi ba su da ruwa isasshe, amma wa'incan suna da wadata ta ruwa isasshiya. Wa arsalna sama alaihim midrara, sai yace wa arsalna sama alaihim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim, sa'annan muka sanya kogo ko ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, wato bayan ruwan sama suna da ruwan kogi, akwai Furat da ma'un Nil suna ta gudana, kuma ruwan dai kawai ko ta ina akwai ruwan sama, akwai ruwan ƙasa, ba sa buƙata, sun wadatu da shi. Allah ya ce wa arsalna sama alaihim midrara wa ja'alna anhara tajri min tahtihim. Amma duk da wannan tabbacin nan da aka yi musu, wannan arzikin da aka ba su, da sun ƙaryata da annabawa, ce fa ahlaknahum bi zunubihim, mun halaka su da zunubansu. Bare ku wanda baku da komi, baku da komi a nan garin da kuke cikinta, sai yawan magana, sai kuma gadara. Ce wancan da mulkin nan mun halakar da su, fa ahlaknahum bi zunubihim, mun halakar da su da zunubinsu. Kuma wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sa'annan kuma mun halicci wasu kuruna daga bayansu, kaman ku kuma misali ne, wato su da ake magana su ma misali ne, ai an dawo da su daga bayansu ne. Bayan qaumu Ad an kawo su, bayan Ad Samud an kawo su, bayan qaum Salih an kawo su, har lokacin Annabi ya zo su, lokacin kafirai ya zo, hakan nan wa'annan al'ummu su tafi, wa'annan su dawo. Kafircin su baya cutar da Ubangiji komi, bare rage komi daga mulkinsa ba. Shi kamar yadda shi ya faɗa hadisi, ma za da zalika fi mulki shay'an. Imanin al'ummu ga baki ɗaya, kan imanin duk wanda ya halicce su, bare ƙara komi a cikin mulkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sa'annan mun kera ko kuma mun kaga wasu halittu daga bayan su, wasu karnoni daga bayan su, wanda sun zo kuma sun bi, wasu sun bi sun yi imani, wasu kuma ba su yi imani ba. Na'am.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
To anan Ubangiji yana bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani fa mas'alan fa ba shi bane. Wa'annan tsantsan kafirci ne a zuciyansu, rashin imanin nan. Kuma ya bashi misali ya ce mishi walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, ko da mun saukar maka da littafin nan Alqur'ani a takarda ne a rubuce, falamasuhu bi aidihim, sa'annan sun zo sun taba wannan takardan nan da hannayensu, Laqala allazina kafaru minhum in haza illa sihr. Da waɗanda suka kafirta a cikin su za su ce kai, wannan ai tsafi ne bayyananne, babu wani abu, kawai tsafi ne, ka zo ka buga ɗaya da biyunka, ka zo ka yi mana tsafi. Ba za su yi imani ba. Wato saukar da littafi ba shine hujja ba. Sun tambayi annabi akan a saukar musu da littafi, amma wannan ba hujja ba. Ko da an saukar da littafi sun gani kuma sun taba da hannu, da kafiran cikinsu sai sun ce wannan tsafi ne. Ko da yaushe kowace aya, kamar yadda Allah ya faɗa a farkon suran, kowace aya suna da wata hujja wadda za su mayar da ita, za su ƙaryata ta. So haka Allah ya yi kafiran na azukatansu. Na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Kuma su kafirai suna cewa laula unzila alaihi malak, to me yasa ba a saukar da wani mala'ika tare da shi ba wanda zai zo ya ce wannan da gaskiye ne annabin Allah, wanda zai zo ya gaskata shi. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Allah yake da mun saukar da mala'ika da an hukunta lamari shikenan, da za mu azabtar da su. Daman bayan saukan mala'ika sai azaba. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru, da an hukunta lamari, summa la yunzarun, sa'annan bara a musu jinkirin koda na minti ɗaya ba, bara a musu jinkiri ba. Mala'ika yana saukowa, bayan saukan shi azaban Allah ne. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru summa la yunzarun. Na'am.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
To wasu daga cikinsu suna ce, a me yasa Allah tunda da yana da mala'iku tare da shi, me yasa zai aiko da mutum? Ya aiko da wani mala'ika mana ya zo da manzancin nan. Shine Ubangiji yana cewa walau ja'alnahu malakan, ko da mun aiko musu da manzan nan mala'ika ne, da ja'alnahu rajula, da mun sanya shi mutum ne kaman su. Domin hasken da Allah ya yi wa mala'ika da kuma ƙarfin idon da aka yi wa bani Adama, ƙarfin idon da aka yi wa bani Adama wanda ba annabi ba, barai iya kallon mala'ikan ba a sifan shi ta gaske, sai dai ya zo ma annaba ma mafi yawa yana zuwa musu a suran wani ne, kamar yadda zai zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a suran Dihiyatul Kalbi, wata rana ya zo mishi a suran wani Arabi da makamantansu. To amma annabi ya gan shi a sifan shi na gaske ma ya gansa sallallahu alaihi wasallam. To walau ja'alnahu malakan, ko da mun sanya mun aiko da wannan manzon nan mala'ika ne, da mun sanya shi mutum ne kaman su, wanda yana ci yana sha yana sa tufafi kaman su. Wala labasna alaihim ma yalbisun, kuma da mun rikitar musu abin da suka kasance suna rikitarwa daga cikin hujjoji da ayoyi bayyanannu, a zo musu ta nan su fito ta nan. Yace da mun saukar musu da wannan mala'ikan, za mu sanya shi mala'ika, kuma sai mun rikita musu da lamari yadda suke rikitarwa din, za mu rikita musu shi, ba za su samu fita ma, za a cuɗanya musu shi. Haka Allah ya ce. Na'am. Wala labasna alaihim ma yalbisun. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
To da Ubangiji tabaraka wa ta'ala tausayinsa ga ma'aikinsa, ya ga kafiran nan suna ta izgilanci, suna ta izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, damun da yayi wa taura ta kai bango. To Allah yana so ya kantar wa annabi alaihi salatu wasallam, ya ce wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika, tasliya ne ma rasulullah. Ai wa laqad shin ai an yi izgili, ika an yi izgili da wasu manzanni ma a gabaninka. Fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Ai abinda suke izgilancin nan, suke izgili da shin nan, wato waɗanda suke izgili ɗin nan, abinda suke izgilin nan ya zo ya shafe su, ya koma kansu. Ma kanu bihi yastahzi'un, abinda su, wato waɗanda suke izgilancin nan, abinda suke yi na izgilin nan ya koma kansu ne. Wato duk izgilancin da suke yi wa annabawa na lokaci ne, amma makomar lamarin za ta koma kawunansu ne. Kai Allah ya kare ka, ba abin da zai dame ka. Inna kafainaka almustahzi'in. Allah ya kare shi daga izgilancin sunna, ba abin da zai dame shi. Na'am.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Sa'annan Ubangiji ya ce manzo Allah ka gaya musu wa'annan kafiran Qurayshawa da mushrikai ɗin nan, ka gaya musu siru fil ardi, qul, ka gaya musu siru fil ardi, ku tafi a ƙasa, Ku yi tafiya a doron ƙasa, ku je can ku duba inda aka halakar da al'ummu, aka halakar da jama'an Ad, aka halakar da mutanen Samud. Ku je Sham can ku duba abin da Allah ya aukar. Duk inda aka saukar da azaba ku je ku duba. Sun fi ƙarfin Ubangiji ne? Ba su fi ƙarfin Ubangiji ba. Da lokacin halakar da su yayi, Allah ya halakar da su. Ku je ku duba. Ai abun ba wasa ba ne. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ku duba menene yaya makomar waɗanda suke ƙaryatawa, kuna ke ƙaryata annabawan ta kasance. Su je su duba da idonsu. Ka duba da mutanen Salih sun zo, an halakar da su. Mutanen Ad sun ƙiji, an halakar da su. Mutanen Lut sun ƙi, an halakar da su. Mutanen Fir'auna wanda sun bisa sun ƙi su bi Annabi Musa, an halakar da su. Su je su duba, su je Misra, su je Sham, su je ƙasashe inda aka halakar da wannan al'ummun su duba. Mai imani ƙila ko zai zama mishi aya ya dawo, wanda babu imani kuma ya je ya duba ya jira nashi shi ma nan yana zuwa. Na'am.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟
To, Na'am.
قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Wato ka ce musu, liman ma fi samawati wal ard, na wane ne abin da yake sammai da kuma yana ƙasa ko ƙasai a nan, ya na waye ne? Duk abin da yake ƙasa da wanda yake sama na waye ne? Tambaya ne a tambaye su wannan. Kuma Allah ya ce annabi ya gaya musu, qul lillah, ka gaya musu na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, ya wajabta a kansa rahama ne. Kada ku gani da kun kafirce da shi kuna bauta wa gumaka, har yanzu yana azurta ku, yana saukar muku da ruwa, ana wannan shuka yana fita muku da sauransu. Kada ku ɗauka wa'annan gumakan suna da iko. A'a, na Ubangiji ne, amma Allah ne ya wajabta a rahama a kansa tun lokacin da ya halicci mutane, halicci sammai da kasai, ya wajabta rahama a kansa ne, tun da dai shi ya halicci wannan bawan nan zai azurta shi. Kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Lalle zai tara ku gabaki ɗaya zuwa wani rana ko wani yini, ranan kiyama kenan. La yawmil qiyamati la rayba fihi, wannan ranan da babu shakka akanta zai tara ku a can, ko zai yanka hukunci tsakaninku, wanda sun yi daidai za su haɗu da daidai nasun nan sakamakonsu, wanda sun yi ba daidai ba shi ma za su haɗu da sakamakonsu. Amma wannan kira ne ga kafiran mushrikan nan, kada su yi tsammani wato walwala da ni'ima da suke cikinta ba Allah ne ya yi musu ba, gumaka ne suka yi musu. Su sani na Allah ne. Rahaman nan kuma ko kafiri ma zai ba su, domin duniyan ba ta kai komai ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, lau da a duniyan nan da abin da yake cikinta tusawi janaha ba'udin inda Allah lama saqa kafiran mazqata ma'in aw sharbata ma'in. Da ta zama wani abu ne da bare ba kafiri ko da kurɓa ɗaya na ruwa ba. Amma don Allah ya san duniya ba ta da komi, ba ta kai komi ba, shi yasa zai ba kafiri, zai ba musulmi. Wannan rahama ne wanda yayi niyya yi haka wa bayinsa wanda ya halicce su. Na'am.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allazina khasiru anfusahum la yu'minun. Haqiqa waɗanda suka yi asaran kawukansu da barin hanyar gaskiya ba za su kabara su yi imani ba. Fala yu'minu, ba za su taɓa yin imani ba duk da ganin ayoyin nan, amma babu imani, sun riga sun yi asaran kawunansu da rayukansu. Na.
وله ما سكن في الليل والنهار.
To, na.
السميع العليم.
To, walahu ma sakana fil laili wan nahari, duk abin da ya tabbata a cikin dare da rana na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Duk abin da yake cikin dare daga taurarin da watan ne da koma me na daren na Allah ne, wanda kuma abin da yake cikin na ranan ma ga baki ɗaya na Allah ne. Walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Sa'annan shine mai ji kuma masani. Babu wani abu wanda zai ɓoye Ubangiji, kuma babu wani abu wanda za a ce ba na Allah ba. Shine a can aya na gaba yana ce Fi zulumatil ardi, a cikin duffan ƙasa, ko ba haka ba? Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wato duk abin da yake ciki zaka yi tunani a zaman ka kai Allah ya yi ka. Ka yi tunani, daren nan Allah ya kawo sa, ya kamata ka yi tunani, zaka san daren na Allah ne, kuma menene kake amfana daga wannan daren nan? Waja'alna al-laila libasa. Ba da son ka ba da sanin ka ba, Allah ya yi wannan daren nan daga shigowansa. Idan ba wata rashin lafiya ba ne da Allah ya jarrabe ka da ita, za ka ga baccin ya zo. To wannan iko na saukar maka da baccin nan ba yana cikin dare ba, to na Allah ne. To daren nan in ya zo, ba ka so ka yi wani abu a idon mutane, misali kana so ka yi shi a sirrance. Wannan ba na haramun ba fa, ba abu na sabo ba fa. Na sabo kan ko ka yi shi dare ko ka yi shi rana za ka, a'a, wato kai ne kana gudun idon mutane ne wani abu. To Allah ya ce wa ja'alna laila libasa. Kaga in ka tuna ni'iman Allah a cikin daren nan, sa'an nan ka zo ka tuna ni'imansa a rana. Da wayi zaka wayi gari da rana kana ƙoƙarin ka je kasuwa ka yi kasuwanci. To wannan ikon nan da kuma jin daɗin fita kasuwancin nan, wannan Allah ne ya halicce shi. Ka sani wancan ikon nan da ya kawo maka daren nan da hutu bacci a cikin sannan, da kuma ikon da ka samu da rana zaka je ka yi wani ayyukanka ga baki ɗaya, duka na Allah ne. Babu wani abu daga dabaran kanka ko daga dabaran wani gunki ko wani Allah, na Allah ne. Walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Sa'annan shine mai ji kuma masani. Na'am.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم.
Na'am.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Ka ce, qul a ghayra Allahi attakhizu waliyan, ka ce musu bacin Allah ne kuna so in riƙi wani majibinci? Fatiras samawati wal ardi, wato shine ya kaga halittan sammai da kasai. Fatira bi ma'ana fatarahunna lam yasbiqu fi khalqihinna insa. Wato shine ya kera, ya kirkiri wannan, a ce wane ya kirkiri agogo, wane ya kirkiri mota, wane ya kirkiri kaza, ko ba haka ba? To wannan fa abu ƙarami ne. Allah shine ya kirkiri, wato ya kaga halittan sammai da kasai, babu wani misali, wani wanda ya riga shi yin wannan abun, babu shi. Fatiras samawati wal ard, in bar wannan kuma in riki wani daban majibinci? Ka gaya musu haka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala ghayra Allah yattakhidhu wala fatiras samawati wal ard. Sa'annan wa huwa yut'imu wala yut'am, shine mai azurtawa, yana azurtar da mu, shi kuma baya bukatan komi daga mu, baya bukatan komi daga bayinsa gabaki ɗaya. Yana ciyar da mu kuma baya bukatan mu yi masa komi. In naje kana sayar da abu, dole in na baka abu, ba ni in baka ne a cikin kasuwanci, ko ba haka ba? Amma Allah ya azurta ka kuma baya jiran komi daga wurinka, ibadan ka ma baya jira. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Sa'annan ka gaya musu an umurce ni da in kasance ni ne farkon wanda ya jawo ga Ubangiji, ya sallama wuya ga Ubangiji, ya musulunta. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna minal mushrikin. Sa'annan kada ka kasance daga ka mushrikai. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka kasance wato daga cikin Larabawan nan, wannan mutsalu na Quraisha wanda sun kafirce da Allah kuma sun riƙi wani abun bautawa bacin Allah. Wato wa'annan duk umurni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ni fa ina bautawa wanda waye ne, bana ribarar riƙi kowa bacin Allah majibinci ba. Na farko, fatir as-samawati wal ard, wala ghayra Allah wala ghayra attakhidhu waliyan fatir as-samawati, kuma shine wanda ya kaga halittan sammai da kasai wanda nake bauta mishi, ba kaman gumakan kunnan ba wanda za ku tsaya ku yi tunani ne mu yi kai kato ne ko jikin ne kato a kirkira, ko mai kera ne mai wannan ne ko mai siminti ne mai kasa ne a buga aje. A'a, shi wancan wanda nake bi na majibinci na din shine wanda ya kaga halittan sammai da kasai. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Sa'annan shi yake ciyar da mu kuma baya bukatan komi daga gare mu. Amma kufa gunkin nan ma daga rana in ta zo ku ne za ku ɗauka daga rana ku kai shi inuwa. Shi wancan da nake bauta mishi a'a, baya bukatan komi a wurina.
Kuma baya buƙatan komi a wurinku, baya buƙatan komi a dukkan halitta. Sa'an nan kuma ya amurce ni da in sallama wuyata gare shi, in sallama kaina, in ba da lamarina ga baki ɗaya gare shi. Wala takunanna minal mushrikin, kana kuma in kasance daga cikin mushrikai. Wato babu wata hujja ko wata magana da za ku gaya mini in bar abin da nake kai in dawo naku, babu ita, wannan hujjan babu ita. Na'am.
ولا تكونن من المشركين.
Kada ka kasance cikin mushrikai. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ka ce musu, lalle ni fa ina tsoron wani yini mai tsananin nan, ina tsoron azaban wani yini mai tsanani, wato ranar alkiyama kenan. Bacin duk ayoyi da hujjojin nan, hakan nan kuma ina jin tsoron azaban yini mai tsananin nan, ina gudun tsoron sabawa Ubangiji na, don kada in gamu da azabansa. Na'am.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Na'am.
وذلك الفوز المبين.
To wancan azaban nan da nake jin tsoron sannan na ranar alkiyama ɗin nan, duk wanda aka juya sa daga gare sa, an kuɓutar da shi daga wannan azaban, faqad rahima, to lalle Allah ya rahimce shi. Duk wanda aka kuɓutar da shi daga azabar Allah, to Allah ya rahimce shi. Babu wata rahama wadda za a yi wa bawa wanda tafi wannan. Faqad rahima wa zalika huwa al-fawzul azim, ko wa zalika al-fawzul azim, wannan shine wa zalika al-fawzul mubin, wannan shine lada ko kuma wannan shine rabo bayyananne. Na'am, na'am, na'am. Wa zalika al-fawzul mubin. Na'am. Wannan shine rabauta mabayyani, wato wanda an kuɓutar da shi da azaba, wato ya rabauta, wato rabauta ne mabayyana wanda kowa zai gani ya san shi yayi riba. Misali, an zauna an tara mutane ranar alkiyama, wannan an ba su, wannan ba a ba su ba. Waɗanda an ba su sun rabauta ko ba su rabauta ba? To wannan shine abin da bawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi ba wa bawansa ranar alkiyama. Wasu malamai kuma suna ce wannan shine tsira mabayyani, wannan kuma shine rabauta mabayyani, kamar yadda malam ya faɗa. Allah saka da alkhairi. Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, to lalle idan Allah yana son ya shafe ka ko kuma ya nufe ka da wata cutarwa, wata cuta, fala kashifa lahu, ba wanda zai yaye maka wannan sai shi. Wato in Allah ya nufi ya same ka wata musiba ta same ka a wannan rayuwar, babu dabara, babu wani mai iko bacin shi wanda zai yaye maka wannan cutarwa. Fala kashifa lahu illa hu. Wa in yamsaska bi khairin, hakan nan idan Allah ya nufe ka ko ya shafe ka da wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne a bisa komi, mai iko ne yin komi, zai iya ba wannan alkhairi, zai iya kuma ya samar da cutarwa kan wannan. Ikon shi ne, kuma son sa ne, kuma zaɓin sa ne. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده.
To shi, na'am.
وهو الحكيم الخبير.
Ko kuma shi ne mai rinjaye, ko shi ne mai rinjaye, ko kuma shi ne tonkosa akan bayinsa. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi, shi ne mai rinjaye akan bayinsa. Wa huwa alhakimul khabir, kuma shi ne mai hikima kuma masani. Wato duk hukuncin da yayi bara a aibata shi ba, bara a ce Allah me yasa kai hakaza, me yasa kai kaza ba. Da hikimansa ne yayi, kuma masani ya san me yasa yayi wannan, kuma dalilin shine ya sani, bara a tambaye sa ba, la yusalu amma yuf'al. Na'am.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, qul ayyu shay'in akbaru shahada, ka gaya musu wani abu ne ko menene mafi girman shaida. Qulillah, ka gaya musu Allah shahidun baini wa bainakum, shine shaida tsakanina da ku. Shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. An yi min wahayin wannan alqur'ani domin in yi muku gargaɗi, kuma gargaɗin nan har zuwa wanda ya iso shi, wanda gargaɗin nan ya iso shi, shi ma risala ta iso shi, wajabcin bina ya hau kan shi, wato bina ku da kuke jina da wanda sako ya iso masa. Li unzirakum, in yi muku gargaɗi da man wa man balagh, da kuma wanda gargaɗin ya iso gare sa. Na'am, wa man balagh. Ayinnakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Shin ko za ku yi shaida ne cewa akwai wasu abun bauta ko kuma akwai wasu iyayen giji tare da uban, tare da Allah? Ayinnakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Qul la ashhad, ka gaya musu ni bare yi shaida ba. Idan ko kun zaci cewa bacin Allah ma akwai wani abubuwa ko kuma akwai wasu iyayen giji wanda za a bauta musu, to ni ban shaida da wannan ba, na san Allah ɗaya ne. Qul la ashhad, qul inna ma huwa ilahun wahid, ka gaya musu Allah ɗaya ne, shi abun bautawa guda ɗaya ne, makaɗaicin sarki ne. Qul inna ma huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun, lalle ni na barrantu daga abin da kuke shirka da shi ɗin nan. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
To a nan akwai Yahudawa da mabiya ma'abota littafi da suke ziga mushrikai da kafirai, ana ta ziga su, ana ta gaya musu maganganu akan Annabi alaihi salatu wassalam na su bujire masa. Allah sai ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi daga cikin Yahudu da Nasara sun san abin da kai ka zo da shi ɗin nan kamar yadda suka san yaransu, ‘ya'yansu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Amma waɗanda suka yi asaran kawunan su to ba za su yi imani ba. Allah ya riga ya rubuta musu su bata, sun bata, to ba za su taba ganewa ba, kuma ba za su yi imani ba. Ba wai bando don ba su sani ba, sun sani, amma Allah ya rubuta musu wannan batan na.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban, kuma wane ne mafi zalunci daga wanda yake ya kirkiri ƙarya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko ya ƙaryata ayoyinsa? Wane ne mafi zalunci daga wanda ya ƙaryata annabawa, ya ƙaryata abin da suka zo da shi, ko ya ƙaryata Allah, ya ƙarya kuma ya ƙaryata ayoyinsa? Yace innahu la yuflihu az-zalimun, haqiqa azzalimai ba za su yi nasara ba, ba za su rabauta ba, ba za su yi nasara ba. Wato sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata annabinsa, sun ƙaryata kuma abin da annabi ya zo da shi.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
To a lokacin da za mu tara su mahshar, ranan kiyama kenan, za mu tara su daga kaburan su baki ɗaya, nahshuruhum jami'an, za mu tara su baki ɗaya. Summa naqulu lil ladzina ashraku, sa'annan za mu ce waɗanda suka kafirta, aina shurakaukum, ina ne abokan tarayyanku, ina ne wanda kuna bin su kun yi shirka da su, ina suke yanzu a wurin nan? Allazina kuntum taz'umun, wanda kun kasance kuna rayawa, isuna kuna rayawa, ina suke? Ku fitar da su mana. Babu magana. In qata'at hujjatuhum, liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Lokacin ba za su iya yin magana ba, domin shaidani da kansa wanda ya kirkiri wannan abubuwan ya ce inni kafartu bima ushriktumuni min qabl, shine ma zai ce wa mutane ai ni na kafirce ma da abin da kuka yi shirka da ni. Shi ma zai yi ƙoƙarin ya cire kansa. Bare gumaka za su iya su buɗe baki su yi magana, bare wanda an bi su sun batar da su. Babu, ba su da hujja. Sai na Ubangiji yana ce summa lam takun fitnatuhum. Na'am. Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ubangiji ya ce sa'an nan babu wani abun da zai zama hanzarin su a lokacin nan, babu wani abun da zai dame su fiye da su ce illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da zatinka ya Allah ba mu kasance mushrikai ba. An ce yaushe ne Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana bayani, ya ce da za a tara kafirai, kowa yana ganin abubuwa ba za a yi magana ba, da manzon Allah zai yi shafa'a, za a yi ta zaɓen mu'minai da kuma wanda sun sallama, za a ɗauke su, za a yi ta ɗaukan su a je da su aljanna. Sai su ce a ashe abun da gaskiye ne fa, duk wanda ya shirka ba zai shiga aljanna ba. To ku zo mana mu je mu rantse, ku zo mana mu je mu Musa, mu je mu rantse mu ce mu ba mushrikai ba. Sai haka sayyidina Abdullahi ibn Abbas na faɗa, da za su je can za su Musa, in sun Musa za su ce mu ba mu yi shirka da kai ba. Sai Allah ya ce ba ku yi shirka ba, ba mu yi shirka ba. Sai Allah zai ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sai Allah ya toshe bakunan su ya rufe, hannu za ta yi magana, za ta ce ai ƙarya kake, ai ka zalinciwa ne, ka bugiwa ne. Kafan ma za ta ce ai ƙarya kake, ka je ka bautawa ne. Babu wani gaba a jikinsu wadda ba za ta yi magana ba. Ka je ka yi zina, ka yi kaza, ka yi kaza, duk gaɓoɓin jiki ne da su sun masa. Allah zai toshe bakunan su, zai bar sauran har hanci, ai ni ma na shinshini wani abu lokaci kaza, kunne, ai ni ma na ji wata ƙarya kuma na yaɗa ta lokaci kaza, komi a jiki. Sai su kafirai mai za su ce? Sai su ce ma jikinsu ɗin tabballakum al-yawma nudafi ankum wa antum takhzulunana. Tir akan ku, ai mu ku muke duk wannan ƙaryan da muke kuma abu ai akan ku ne, ba masu azabtar da ku ne. Za su tsaya kuma suna zagin kawunansu, amma ina bare yi amfani ba. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Hannayensu da kafafuwansu za su shaida da abin da suke aikatawa, lalle su mushrikai ne. Na'am. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Za su rantsa da Allah, ai mu ba kafir ba mushrika ba, mu kasance mushrikai ba. Na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce ka duba, unzur kaifa kazabu ala anfusihim, yaya suka yi ƙarya wa kawunansu ko suka ƙaryata kawunansu, wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sa'annan abinda suke kirkira suke bi ɗin nan shi ma ya bata musu a nan. Wato shaidani zai gudu ya bar su, gumaka ba abin da za su yi da su, wanda suna bin su daga cikin mutane kan su ma za su ce musu wallahi ba mu san ku ba ma, ba mu haɗu da ku ba. A can suratu Saba ne, eh, a ga suratu Saba ne Allah yana bayani, za su ce musu mu ba mu san ku ba. Ha? Lillazina stakbaru, yayi zuwa ayoyi su uku ko huɗu a jerin nan, ayoyin nan gabaki ɗaya, wato yarjejeniya za ta aku tsakanin su da su mutane kaman su. Gumaka daman babu magana, shaidani zai cire kansa, amma ba ya kuɓuta ba, zai cire kansa ne, amma sauran mutanen da suke bi su ma za su bata musu. Allah ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira ya bata musu, ya gudun musu. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك.
Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa minhum man yastami'u ilayk. Ubangiji yana cewa wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin su wa'annan kafirai ɗin nan akwai waɗanda suna sauraron ka, amma sai dai waja'alna ala qulubihim akinnatan yafqahuhu, waja'alna ala qulubihim akinnatan yafqahu. Sa'an nan amma sai dai mu muka sanya wato abun rufuwa ko kofofi a zukatansu, mun rurrufe wannan duk hanya wanda gaskiya zai shiga zukatansu nan mun riga mun rurrufe shi. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, saboda su fahimci abin da kike gaya musu ɗin nan. Suna saurara amma ba sa fahimta. Dalilin kuwa Allah ne ya toshe wa'annan zukatan nan da ba za su fahimci gaskiya ba. La qulubihim akinnatan yafqahu wa fi azanihim waqra. Sa'annan akwai kurmanci a kunnuwansu, an toshe kunnuwan nan gabaki ɗaya ba sa ji, wato ko sun jima ba za su amfana ba kuma ba za su gane ba. Wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Hakan nan Allah ya yi su Koda wa in yaraw, koda sun ga, in sun ga kowace aya daga cikin ayoyin Allah, mu'jizozinsa da ayoyin da manzanni ake saukarwa manzanni, fala yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Hatta iza ja'uka yujadilunaka, har idan sun zo suna jidali da kai, yaqulu allazina kafaru, kafirai daga cikinsu suna cewa in haza illa asatirul awwalin, wa'annan bai kasance ba face tatsuniya ne na magabata. Tatsuniya ne wannan kawai, zance ne naka irin na magabata, irin tarihin nan da bashi da ma'ana ne kawai duk abin da kake gaya musu. Me yasa haka? Domin Allah ya toshe wa zukata kuma ya toshe kunnuwansu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah bai nufe su da fahimtan abin da ake faɗa ɗin nan ba. Na'am.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
To wannan kuma Allah yana cewa wa hum yanhauna anhu, su kafiran nan suna hana mutane da su je gun manzon Allah ko su je su saurare shi. Wa yan'auna anhu, kuma su suna ne santan kansu daga shi. Wato laifi biyu duka. Su ba su je sun ji ba, kuma suna hana wasu su je su ji daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an. Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To wannan fa bai kasance komai ba face suna halakar da kawunan su ne, su kuma ba su san wannan ba. Aike aike da suke yi ɗin nan, hana mutane kuma su hana kansu su je su ji daga manzon Allah, bai kasance ba face suna halakar da kawunan su ne. Ranan kiyama za a tattara a ce musu ga abin da kuka aikata, ga abin da kuka yi, ga abin da kuka yi. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
To a nan Ubangiji zai ga yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau tara iz waqifu ala nari, da za ka ga kuma da ka ga yadda lokacin da za a tsare su akan wuta, a tsayar da su ga wuta a gaban su a tsare su. Faqalu ya laitana, za su ce ya kaitonmu, suna ta cewa ya kaitonmu, nuraddu, ya kaitonmu, ina ma da za a mayar da mu duniya mu yi aiki mu zo mu rabauta kamar yadda wa'annan suka rabauta wanda sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nuraddu, za a mayar da mu, wato a sake wasan kenan, a fara daga farko, a dawo da mu duniya. A lokacin bara mu ƙaryatar da manzo ba, za mu faɗi duk, za mu bi duk abin da aka gaya mana. Nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina, za a mayar da mu, bara mu ƙaryatar da ayoyin Ubangijinmu ba. Wa nakunu minal mu'minin, saman nan za mu kasance daga cikin mu'minai na gaba ma kenan, na gaba ma gabaki ɗaya, za mu aikata aiki na gari. Amma zai amfani ne? Bara amfani ba. A lokacin bara a mayar da kowa ba. Yau la yanfa'un nadam, yau la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Babu wata shawara ko dabara ko kuma abin da zaka duka bare amfani ba. Na'am, imani a nan shine mafi alkhairi. To duk numfashi in Allah ya barka a lokacin nan kana numfashi, baka da hukunci akan awa na gaba ko minti na gaba, to ka aikata a cikin lokacin da kake ciki, kana ciki, kana cikakken tunanin kan nan, ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi, ko da ka ce astaghfirullah ko subhanallah ko la ilaha illallah, ka aikata. Don a can wajen babu mafaka, bara a mayar da kowa baya ba. Na'am.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
To na'am.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
To a nan Ubangiji na cewa bal badalahum ma kanu yakhuna min qabl, haqiqa abin da suke boyewa na daga ayoyin Allah da sun bayyana gare su, ko su suna hana mutane ba sa so su gane, Yahudu da Nasara ma za su shiga cikin sa, ko kuma musulmai ga baki ɗayan wanda suna nan wajen. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, wa innan kafirai ɗin nan zai bayyana a gare su abin da suke boyewa a duniya ɗin nan, cewa annabi ma manzo ne na gaske, Qur'ani littafin Allah ne kuma maganan Allah ne, zai bayyana a gare su. Allah yana cewa walau ruddu la'adu liman hu anhu, ko da an mai da su baya zuwa duniyan nan, an ba su daman, a ce ma an ba su daman, a ce shikenan bara mu azabta ku yanzu ba, amma za mu sake ba ku wasu shekaru 100 mu mai da ku baya duniya. Allah yana cewa walau raddu la'adu liman hu anhu, ko da an mai da su duniya da sun koma akan abin da aka hana su kada su aikata din, sun aikata shi.
La'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Haƙiƙa su sun kasance maƙaryata ne kawai, su maƙaryata ne, wannan da'awa ne kawai suke yi. Innahum lakazibun. Na'am.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Kuma sun ce ai wannan rayuwar duniyan nan kawai muke yi, wa ma nahnu bimabusin, ai bara a tayar da mu gobe, babu wani abu mai suna lahira, babu wani abu mai suna hisabi, babu wani abu mai suna tayarwa daga kabari, kawai rayuwar nan iyakan abin da muke na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Bara a tashi ba, babu wani lokaci wanda za a tashi a yi hisabi. Me yasa za su faɗi ana tunatar da su wannan magana? Domin wannan abin da suka ƙaryata shine ana kansa yanzu, shine ana maganansa. Su sani ana cikin lahiran abin da suka ƙaryata daɗin nan. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To bara ka yi duba ba, walau tare iz wuqifu ala rabbihim, yayin da za a tsaida su a gaban ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, sai ya tambaye su alaysa haza bil haqq, shin wannan ba shine gaskiya da aka gaya muku, kuna ta kokonton shi, kuna ta shakkan shi, kuna ta musawa, kuna ta kafirci, kuna ta yin kazo, kuna kaiwa, kuna kawowa, ba shi ba ne? Za su ce eh, da gaskiya ya Ubangijinmu. Qalu bala, wannan gaskiya ne. Hada alaysa hadha, qala alaysa hadha bil haqq, wannan ba shine gaskiyan ba? Qalu bala wa rabbina, sun ce i ya Ubangijinmu, gaskiya ne, wannan shine duk abin da aka gaya mana, ba a yi ƙaryan komai ba, duk abin da aka gaya mana an yi mana alƙawari da shi, mun zo mun gani. Amma menene amsan Ubangiji? Qala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah sai ya ce ku dandana azaba domin kun kasance kuna kafircewa. Wato imanin su a wancan ranan, a wancan wurin bare amfane su ba. Za a ji ne kawai maganganunsu, abin da za su faɗa za a ji ne, bayan sun gama sai a ce musu wa mala'iku khuzuhu faghulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu me kana la yu'minu billahi al'azim. Bai ba da gaskiya ba, bai yi imani da Allah ba. Allah ya kiyashe mu daga azabar wuta. Na'am.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Ubangiji yana cewa qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah, haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata saduwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala sun yi asara. Sun ƙaryata cewa babu lahira, kuma gashi Ubangiji yana cewa sun yi isara. Hatta iza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan, sai idan wato kiyama ta zo musu kwatsam, babu sani babu tsammani, qalu ya hasratana, sai su ce ya asara mu, ko ya kaita mu, ya asara mu alama farratna fiha, ya asara mu akan abun da muka wato tafrit ɗin nan, abun da muka yi sakaci, yawa sakaici, abun da muka yi sakaci a cikansa. Ana ta magana akwai kiyama fa, akwai hisabi fa, akwai wannan, amma sai su ce ya asaran mu cikin sakaici da muka yi akanta. Duk lamarin da an gaya mana akan ta gaskiya ne, amma mun yi sakaci, amma nadaman ba za ta yi amfani ba. Ya hasratana alama farradna fiha. Allah sai ya ce wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazurun. Sa'annan su suna ɗaukan zunubansu da munanan ayyukansu akan bayyakinsu. Kowa zai ɗaura ayyukan da ya aikata na mummunan aiki, zai ɗauka a ɗaura mishi a baya, ya ɗauka yana tafiya da shi. Mu'minai kuma suna gani. Allah ya kiyashe mu. Haƙƙin mutane ne, kafirci ne, zunuban ne, in duk wani aikin da ka aikata idan baka duba ba kafin mutuwa, sai ka ɗauka shi ka ɗaura shi a bayanka ka zo da shi. Allah ya ce ala sa'a ma yazirun, ya munana abin da suke ɗauka a bayi kansu, ya munana. Wato a can an barka kawai baka raka ɗauki komai ba, ka ga yanayin azaban Allah da hisabinsa da mala'ikunsa da sauransa. Wannan ma ya ishi mutum fargaba, balle a ce ka tattara. A wannan ma fa in ka ɗauka abu, duk wani abu in ka yi haka sai an buge ka da wata sanda, sai ka sake miƙewa daidai, a ce ma nan ba wurin wasa ba ne. A can wurin babu wasa, don mala'iku ta bayan ne suke bi. A can suratu Qaf ne ko yana cewa, ayan mai take cewa waja'at kullu nafsin ma'aha Sa'iqun wa shahid, kowace rai za ta zo da wanda yana koranta da kuma mai ba da shaida a kanta. Ba wai za a barka kawai kai kaɗai ne kamar yanzu a duniya ka tafi kaɗan ka aje ka, a'a, wancan babu. Mala'ikan da za yi bi mutum ya kore shi ɗin nan, ya sa shi a gaba, bare barka ka huta ba, shi dai sai ya isar da kai, domin su dama alkawarinsu la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. An umurce shi kuma daman ya tura kai ya kai ka gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, su wanda suka ƙaryata ranar alkiyama ɗin nan za su ɗauki zunubansu a bayansu. Ubangiji ya ce ala sa'a ma yazurun, ya munana abin da suke ɗaura a baya suna ɗaukawa ɗin nan. Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
To,
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
To.
أفلا تعقلون.
Ubangiji yana cewa rayuwar duniya bata kasance ba face wasa ne da shagala. Rayuwa ta duniyan nan babu a ciki komai a cikin ta face wasa ne da shagala. Kurum idan ka bar bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Illa la'ibun wa lahu walad darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun. Amma rana wato rahira ita ce mafi alkhairi ga waɗanda suka yi taƙawa, sun ji tsoron Allah akan duniya. Wato mumini bare zaɓi duniya ya bar lahira ba. Kafiri kuma zai zaɓi duniya ya manta da lahira. Musulmi kuma wanda ya gafala kuma shi kuma zai shagala, ba wai zai manta ba, shi kuma zai shagala da duniyan ya bar lahira. Abinda ake so kuma da mumini ya shagala da lahira. Kuma mun yi bayani da yawa akan wannan hadisi, manzon Allah ya ba da miqyas, i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abadan wa amal li ukhraka ka annaka tamutu gadan. Malamai sun ce wannan shine miqyasi na mutum wanda zai ɗauka a kansa, zai iya san duniyan nan ne duniya ne ta firin jaye a zuciyarsa ko kuma lahira ne ta firin jaye a zuciyarsa. In ya aiki da wannan hadisin nan zaka sani. To mutum ya kasance yana yin sallah, yana gujin duk wani abun da zai janyo mishi fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ya sa lahira, ya san cewa gobe ne zai tafi mata. In ya san gobe ne zai tafi, to in an bashi wannan daman zai yi ta aiki. Kamar yadda muka faɗa, an ce mutum gobe za ka mutu, na san da wahala ma ya tuna akwai mahaifina wanda zan je yi sallama da shi ma, sai dai ya zo ya dukufa a ƙofar masallaci ko ya shiga masallaci ya yi tawaita ibada. To in mutum ya ɗauki wannan a zuciyarsa, to lalle kuwa zai samu lahira za ta fi rinjaye a zuciyarsa akan son duniya. Allah ya kiyashe mu daga bin duniya da abin da yake cikinta. Allah ya ce afala ta'qilun, shin bara ku yi hankali ba da ku sani duniya babu a cikinta sai wasa ne, kuma abin da annabi ya zo da shi shine gaskiya, ya kamata a bisa. Allah ya sa mu bi annabi alaihi salatu wassalam. Allah kuma ya kori shaidan a zukatanmu, ya sanya son Allah da son bayin Allah da son ibada, son alkur'ani, son ibada a zukatanmu gabaki ɗaya. Albarkan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi gabaki ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Amin.